Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV Channel. Inda muke karanto muku littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nimsu Labon da ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Murmushin da ya fi kuka ciwo Sarki Khalifa ya yi, kallon tsaf yawa Adamu kafin ya ɗauke kai ya ce, "Kada ka manta, ka kashe maciji ne baka sare kanshi ba. Hana ni auren ‘yarka da kai ba shi ke nuna ba zan iya cimma burina a kanta ba. In dai na amsa sunana Khalifa Umar, babu shakka sai na cimma burina a kan Gimbiya. Na barka lafiya." Da kallo suka bi suna mamakin hali irin nashi. Mai martaba Suwad ne ya jinjina kai domin maganar Sarki Khalifa ta shige shi sosai. Amma ya san dukkan mutumin da ya dogara ga Allah ba zai taɓe ba. Hakan ya sa ya ɗauki maganar ya watsar a gefe. Kallon Adamu ya ce ya kamata mu ɗauki hanya. Duk da jirgi za mu ba, amma ina son Yarima shi ma na ji yanda jikin nashi yake. Murmushi Adamu ya ce wannan ai ba wani abu ba ne. Yanzu haka ana ci ana shirya ta, babu wasu bayi da za ta tafi da su tun da daman ba damunta suka yi ba. Ɓangaren Omeshi kuwa sosai mai make-up ta caɗa mata kwalliya, wacce ta fito da asalin kyanta. Orange ɗin lafaya aka naɗa mata a jiki, sannan aka ɗauki milk ɗin alkyabba aka saka mata. Fuskar ta babu yabo babu fallasa, sai hoto ake ƙyasƙyasta mata. 12 rana ɗan aike shaida mata sarki da mahaifiyarta Onja na son ganinta. Cikin sanyin jiki ta fito, kuyangi na bin bayanta, haka ta shiga ɓangaren Adamu domin ya tashi a fada. Shiga ta bakinta ɗauke da sallama. Zama ta kusa da Onja mahaifiyarta. Gaishe su ta sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsunta wanda suka sha lalle. Nasiha suka yi mata sosai sannan suka bata umarnin ta gama shiri yanzu za su wuce. Kuka ta fara tare da ƙanƙame mahaifiyarta tana ruska kuka kamar ranta zai fita. 12:30 suka isa airport, nan aka shirya komai aka saka ta cikin jirgi. Mutane da yawa suka yi mata rakiya har da mahaifinta Adamu da kuma mahaifiyarta da kuma Zarina. A kan idonsa suka shiga cikin jirgin nan suka juya zuwa masarauta. Jirginsu ne ya sauka a filin tashi na saukar a filin jirgin Malam Aminu Kano. Wasu manyan motoci aka kawo musu sun kai wajen guda biyar, wacce kowacce akwai lambar mota. Ta farko mai martaba ya shiga shi da wasu daga cikin fadawansa, yayin da Omeshi ta shiga mota ta biyu. A jere motar suka fara tafiya har suka fice daga airport ɗin. Sun yi tafiya mai yawan gaske suna kan titin. Wata baƙar mota ƙatuwa ta sha gabansu. Wasu maza ne majiya ƙarfi su wajen 10 suka fito daga cikin motar, hannunsu ɗauke da bindiga. Cikin lokaci kaɗan suka kashe titin suka fara harbe-harbe. Misalin ƙarfe 5:30 jirgin su Yarima ya sauka a airport. Manyan motoci da kuma security haɗe da fadawa ne suka zo tarbarsa. Sanye yake cikin farar shadda, ɗinkin riga da wando da kuma babbar riga. Sai baƙar hula da ya ɗauka ya sa a kan kyakkyawar sumar kansa. Ya kyau sosai, abun ba a magana. Fadawa ne suka shiga zubewa suna gaida shi. Kallon su kawai ke yana jinjina kai, amma fuskarsa sam babu annuri. Zallar damuwa ce take kwance a kan fuskar shi. Wajen wata haɗaɗɗiyar mota ya nufa, kalar ta 'yan sarauta. A ɓangaren baya ya zauna sannan direba ya ja. Suna gaba fadawa na bin sa a baya, abun gwanin ban sha'awa. Tafiya kaɗan suka yi suka isa masarauta duk da kasancewar suna cikin jimami. Amma hakan bai hana an fara kaɗe-kaɗe da bushe-bushe ba. Lokacin motarsa ta yi fakin, ji yake kamar kansa zai cire saboda tsananin ciwon da yake mishi. Motar aka buɗe mishi, ya daɗe a ciki kafin ya zuro ƙafafuwan shi waje. Jama'ar wajen duk suka zube suka fara kai gaisuwa. Amma babu wanda ya kula. Cikin isa da takama yake tafiya, idan ka gan shi ba za ka ce shi ne ya ciwo ba. Cikin nutsuwa yake tafiya haka ya ƙarasa turakar mahaifiyarsa. A kishingiɗe ya same ta ana mata fifita. Saurin miƙewa tsaye ta ganin tilan ɗan nata saman diga-digansa. Cike da murna ta nufe su inda ya tsaya tare da zuba mishi idonsa. Da sassarfa ta ƙaraso wajen nasa, tana zuwa ta sa hannunta ta jawo shi zuwa jikinta.
Limshe ido ta yi tare da lafewa a jikin mahaifiyar tasa yana sauke numfashi. Sun ɗauki lokaci haka kafin ta cire shi a jikinta tana murmushi. Fuskarsa ta shafa ta ce, "My son, ido na gizo yake min kamar yadda ya saba yi mini kullum koko. Da gaske kai ɗin ne?" Kai ya gyaɗa mata alamar gaskiya ne. Masha Allah, na ji daɗi. Ina ma Allah godiya da ya ƙara tsare min kai daga sharrin maƙiya da kuma mahassada. Shiru jakadiya ta yi tana rarraba ido domin ganin Yarima ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya ba. Ba dai aikin da suka yi ne ya lalace ba. A sanyaye ta rusuna tare da faɗin, "Allah ya taimaki Yarima mai jiran gado. Allah ya tsare gabanka da bayanka. Ina maka barka da zuwa, Allah ya bada lafiya. An gaishe da Yarima mai jiran gado." Harara ya maka mata domin ya tsane ta, haka nan ya ji bata yi mishi ba, duk da bata taɓa yi mishi mugun abu ba. Kallon mahaifiyar ta saye na wani lokaci ya yamutsa baki cike da yauƙi ya ce, "Me ke faruwa haka?" Jim ta yi kafin na numfasa ta ce, "Son, akwai babban matsala fa. An yi kidnapping ɗin matarka yau ɗin nan. Ko gidan nan na sarauta ba a shigo da ita ba." Ya mutsa fuska ya tare da ɗaga ƙafa alamar ko a jikinsa. Sallama ya mata sannan ya juyo ya nufi ɓangaren mai martaba domin ya tabbatar baya fada. Duk inda ya ratsa kuyangi ne suke zubiya suna kawo mishi gaisuwa, amma babu wanda ya kula. Tunda ya fara tafiya kansa yake ƙasa bai ɗago ba sai da ya zo tafkekiyar ƙofa ta alfarma wacce ta ci ado na sarauta. Yana tunkarar ƙofar ta wangale yana shigowa ya ji ƙamshin turare na mahaifinsa. Kwaɓe fuska ya tare da ya mutsa ta. Akan wata ƙatuwar kujera ya same shi yana duba newspaper ɓangaren rahoton Omeshi. Yana zuwa ya sa hannu ya taɓa hannun mahaifin nasa. Cike da murna mai martaba ya ɗago kansa tare da miƙewa tsaye. Jikinsa Yarima ya faɗa yana sauke numfashi. Sun ɗauki lokaci a haka kafin ya sake shi. Taɓe fuska ya tare da ɗauke ta daga fuskar mahaifin nashi. Murmushi mai martaba ya tare da riƙe hannun Yarima ya ce, "Fushi kake yi na tafi na barka ko?" Yana kai Yarima ya alamar i. Kar ka damu, na je nema maka farin cikinka wanda ka kwanta ciwo ta dalilinsa. Shiru kawai Yarima yana sauraron abin da mai martaba yake faɗa, domin ya san ba zai taɓa nema mishi Omeshi ba tunda a kanta ya kwanta ciwo. Kana da labarin sace matarka da aka yi? Taɓe baki Yarima ya tare da furta, "Allah ya kyauta. Dama ko tana nan a yau zan ba ta takardar sakinta domin ba zan iya rayuwa da ita ba. A yanzu ba sai an jima ba zan sake ta, kuma ina fata kai ma za ka zama shaida a kai." Cikin tashin hankali mai martaba yake kallon Yarima domin ya imani da Allah da zai san wace ce aka aura masa da ba zai ce haka ba. Amma yana jin tsoron abin da Yarima zai aikata idan ya saki yarinyar nan. Me zai ce wa ahalinta? Ta yaya zai iya musu bayani? Dama sun ce Hausa baya riƙe aure da muhimmanci. Da sauri mai martaba ya tashi ya rufe bakin Yarima. Yana zuwa da sauri mai martaba ya miƙe tsaye tare da nufar inda Yarima yake, yana zuwa ya sa hannunsa tare da rufe mishi baki. A gigice ya ce, "Me kake son aikatawa ne, my son?" Kallonsa kawai Yarima yake ba tare da ya ce komai ba. Sai zuciyarsa da take bugawa da sauri da sauri. Ya ɗauki niyyar sakin dukkan wacce aka ɗaura masa domin ba zai iya yi wa Omeshi kishiya ba. Wannan shine zallacin amana wacce ba zai iya aikatawa ba. Idan kana son rabo da matarka ai zaka iya, ba sai wani ya hana ka ba. Amma akwai sharaɗi ɗaya idan kana so. Gyara tsayuwa Yarima ya tare da jan numfashi cikin gajiya da maganar wacce aka haɗa sun. Kallon tsan mai martaba ya yi wa Yarima ya juya mishi baya sannan ya ce, "Ka yi duk ƙoƙarinka kan ƙwato wannan yarinyar, ni ma kuma na yi maka alƙawarin sanda ka kawo ta to a ranar za a raba aurenka da ita. Idan har kuma ka ƙi yarda da hakan na nemo ta da kaina, babu shakka kai da ita mutu ka raba." Murmushi Yarima ya wanda ya fito da zallar kyansa wajen mai martaba ya isa, yana zuwa ya faɗa jikinsa tare da sakin dariya mai ɗan sauti. Ya ce, "Na yarda da wannan sharaɗin naka. Zan je zan nemo ta, na yi maka alƙawari." Yana faɗin haka ya juya da sauri ya bar ɓangaren mahaifin nasa. Cikin sauri sauri Yarima yake tafiya har ya isa wajen masarautar. Yana zuwa ya faɗa cikin mota tare da yi mata ki. A guje ya waje ya bar harabar masarautar.
A lokacin da aka tsare su a bakin titi, harbi ake ta ko'ina. Kafin wani lokacin suka kashe hanyar sosai, hankalin mai martaba ya tashi. Babu wacce yake tunani sai Gimbiya Omeshi, wacce ta kasance mata wajen Yarima Sdes. Tabbas idan tunaninsa ya zama gaskiya, to rayuwar Yarima na haɗari, domin bai san da wa aka ɗaura masa aure ba, yana can gadon asibiti. Tiyagas suka shiga fesa, gaba ɗaya wajen ya duhu, mutane sai murza idanu suke. Gimbiya Omeshi na cikin mota ta sunkuyar da kansa ƙasa, ta ji sun tsaya tsakiyar titi. Hakan bai dame ta ba, kuma bata damu ba da ta san dalilin tsayawar tasu. Hanjin cikinta ne ya kaɗa lokacin da ta fara jin ƙarar bindiga ta ko'ina. Samun kanta ta yi da ambatar sunan Yarima Sudes. A hankali ta fara tari, idonta ya fara zubar da hawaye saboda yajin da take ji. Saurin ɗago kai ta yi jin an buɗe motar da ƙarfi, wanda ya tabbatar mata da mastaki aka saka aka buɗe motar. Hannu suka sa suka finciko ta, ta faɗo ƙasa. Ƙara ta saki da ƙarfi tana ƙwala kiran sunan Yarima Sudes, amma ina, babu wanda ya isa ya cece ta a wajen sai Ubangiji. Mota suka cilla ta tare da fesa mata fauda, nan take bacci ya ɗauke ta. Mota suka shishiga, sannan suka ja motar da gudu suka bar wajen. Sai da komai ya lafa sannan fada suka isa. Motar sarki suna tarin wahala. Ganin mai martaba lafiya yake, babu abin da ya same shi, hakan ya sa suka ji daɗi. ‘Yan mintuna kaɗan mai martaba idonsa ya koma jajijiyar kansa sun tashi yayin da gumi ke keto masa ta dukkan jikinsa. Gyaran murya ya yi, hakan ta sa suka yi maza suka baza manyan riguna suka rufe shi. A haka ya fara tafiya zuwa motar da aka saka Omeshi. Tsayawa ya cak ganin motar a buɗe, ga direba yana bacci, alamun sun fesa mishi wani abu. Cikin muryarsa wacce ta nuni da jarumta ya ce, "Matar Yarima, an yi kidnapping ɗinta." Waya ya ɗauka ya danna wata namba, ringin biyu aka ɗaga. Ya ɗauki lokaci yana waya kafin ya kashe. Lambar darta ɗin da ke kula da Yarima ya kira. Tun kafin darta ya magana, mai martaba ya saurin taron numfashinsa. Ya ce, "Idan ka tabbatar jikin Yarima da sauƙi, kafin nan da zuwa dare ina son ya biyo jirgi ya dawo Najeriya." Yana faɗin haka ya datse wayar. Motar ya juya cike da isa da takama da tsantsan mulki yake tafiya. Fadawa na biye da shi. A haka ya shiga motar suka bar wajen. Kafin awa ɗaya labarin sace surukar mai martaba ya bazu. Duk kafar yaɗa labarai an watsa labarin, kuma an zuba tsaro, dukkan wata tasha an rufe ta. Tashar jirgi, mota, babu inda zaka baka ga an sa jami'an tsaro ba. Su kuwa kidnappers ɗin nan sai da suka yi tafiya mai nisa kamar za su bar Kano, a wani ƙauye suka tsaya. ‘Yan maganganu suka yi sannan suka shiga cikin gidan. A gaban wani ƙaramin kango suka yi fakin suka fito. Ɗaya daga cikinsu ne ya sa hannu ya ɗauki Omeshi wacce take cikin halin suma. A kafaɗa ya sa ta sannan suka yi cikin kangon. A tsaye suka same shi tsakiyar wani lafiyayyen ɗaki da ba za ka ce a kangon yake ba. Kasancewar ya juya baya ya sa ba za ka tantance waye ba. Umarnin tashin ta ya ba su, cikin sauri kuwa suka yayyafa mata ruwa mai sanyi. Hakan ya haddasa mannewar lafayar jikinta. Nan surarta ta bayyana sosai. Dama tuni sun cillar da alkyabbar cikinta. A razana Omeshi ta farka tana sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Da kallo ta bi su ta ga babu wanda ta sani gaba ɗaya. Sannan jikinta duk ya sake, babu abin da za ta iya yi. Dole ta haƙura ta zuba sarauta Allah ido. Gyaran murya mutumin ya hakan ta sa suka yi saurin fita suka bar ɗakin. Juyowa ya fuskarsa ɗauke da murmushin mugunta. Ƙara mai ƙarfi Omeshi ta kwala lokacin da ta tozali da Sarki Khalifa. Wajenta ya ƙaraso tare da furta, "My love, ni aka hana auren ki ko? Ba ku san waye Sarki Khalifa ba. Dama ban taɓa sha'awar auren ki ba. Na yi niyyar hakan ne domin na cimma burina na shekara da shekaru. Yanzu na same ki, saura Sultana. Zan yi miki fyaɗe domin hakan shi zai taimaka wajen cikar muradin zuciyata. Diya, kina da kyau, babu ƙarya." Yana faɗin hakan ya kanta gadan-gadan. Nan ya sa hannu ya fara kokawar cire mata kaya. Babu ƙarfi a jikinta, babu yanda za ta yi ta iya kokawar ƙwatar kanta. Dole sunan Allah take kira a cikin zuciyarta. Ta daɗe ya zaune a ɓangaren Fulani tana jiran zuwanta. Turo ƙofar aka yi a hankali tare da shigowa. Cikin sauri Sultana ta miƙe tsaye tare da nufar mahaifiyarta.
Ta rungume ta. Sun ɗauki lokaci rungume da juna. Sannan suka zauna suka karya. Cike da fara'a Fulani ke duban ‘yarta ta ce, "Gimbiya, ke ce kika zama haka? Masha Allah, na ji daɗi sosai da kika kwantar da hankalinki waje guda." Murmushi Sultana ta tana mai jin daɗin abin da Fulani ke faɗa mata. Zama ta sannan ta ce, "Abba baya nan ne?" Ɗaure fuska Fulani ta kafin ta numfasa ta ce, "Mun yi waya ya dawo daga tafiyar amma ya wuce Kano, yana da aiki da yawa. Lafiya kike neman shi?" Dan shiru Sultana ta yi sai kuma ta miƙe tsaye tana dariya. Ta ce, "Haba, mutum shi da mahaifin shi idan ya tambaya sai a nemi dalili?" A fusace ya Fulani ta fusgo Sultana cikin ƙaraji ta ce, "Ba shi ne mahaifinki ba." Dukkan wani bincike da Yarima ya kamata ya yi ya yi, amma babu wani labari na ɓatan matar tasa. Zaune yake akan wata ƙatuwar sufa ta alfarma sai jijjiga kai yake shi kaɗai alamar tunani. Shigowarsa kenan daga neman labarai amma babu wani labari. Sanye yake cikin baƙin boyel mai ƙananun zane shara-shara ne. Yayi kyau sosai kasancewar bai sa hula a kan shi ba, sai farin gilas da ya maina samar ƙwayan idonsa. Wayarsa ce ta fara ringin alama ana kiran shi. Tsaki ya ja ba tare da ya ɗaga kiran ba. Yana ji har ta gama ƙara ya buris bai ɗaga ba. Ƙara kiransa aka yi. Limshe ido ya tare da ware sa akan wayar. Ɗaukan kiran ya sannan ya sa ta a sifika. Wata ƙatuwar murya ce ta daki kunnensa saboda tsabar rashin daɗin murya sai da ya saurin miƙewa tsaye tare da sauraron abin da mutumin yake faɗa. "Ina magana da Yariman Sarkin Kano ne?" "Eh, shi ne," amsar da Yarima ya bashi. "Ka zo tashar jirgin ƙasa yanzu domin samun matarka a nan. Idan kuma kai wasa awa ɗaya ta wuce, kai da ita har abada." Da sauri Yarima ya zari ɗin motarsa tare da nufar ƙofar barin ɗakin. Yana fita ya nufi harabar masarautar. Rumfar ajiye motoci ya nufa, yana zuwa ya buɗe wata ash ɗin mota tare da faɗawa ciki. Ki yawa motar sannan ya ja ta da gudu ya bar masarautar.
To masu sauraron mu, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.